Kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir wajen baiwa gwamnatin shugaba Bola Tinubu kariya sun jawo cece-kuce, a inda suka ja masa mummunan martani daga 'yan TikTok, a inda aka bayyana shi a matsayin malami mai son rai. Domin a cikin kalaman nasa ya bayyana cewa duk wasu abubuwa da ake ayyana wanda ke kawo suka ga gwamnatin nan, wasu ne ke amfani da wannan dama don su soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A inda ya bayyana cewa rushe-rushen da aka yi a Kano ai ba Bola Ahmed Tinubu ya yi ba. Gwamnatin Kano ta yi, da rushe-rushen da aka yi a jihar Plateau nan ma ba Bola Ahmed Tinubu ya yi ba. Mutanen jihar suna ji suna gani gwamnoninsu suka yi wannan aika-aika. Amma da ƙarshe kuma sai a ɗauko laifin baki ɗaya su a ɗora shi a kan Bola Ahmed Tinubu, a inda ya bayyana hakan a matsayin rashin adalci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan sako ya tsaya ya saurare shi har ƙarshe, domin hakan ne zai sa kai mun adalci kuma ka fahimci ainihin saƙon da wannan bidiyon ya kunsa. Domin maganganu da dama sai ka ji farko, ka ji tsakiya, ka ji ƙarshe, za ka fahimci abin da ake so ka fahimta. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya sa saƙon ya isa inda ake so ya isa.
An samu wanda ya ƙarar gwamnonin, sai suka ce to a ɓata wa Tinubu suna. Sai ce za a yi talakawa su ji haushinsa, suka ce a ɓuya a yi ɓarna tunda shi ne shugaban gwamnati, sai mu ce shi ne. To dan Allah jama'a, ga tambaya: Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Filato? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Kano? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Bauchi? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Sokoto? To ku kira sunan gwamnonin mana in sun yi, in ba su yi ba kuma ku bar su. Ya wani zai yi abu ku zagi wani? Kun yi dakon alhaki. Kai Ahmad Bola Tinubu, Allah ya maka albarka. Ina roƙonka mayawa ta biyu, don Allah yadda ka san za ka yi a rage wannan masifar da 'yan EndSARS suka sai hatsi suka mai da tsada kan har barkono saboda mugunta. Da Allah shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, 'yan sauran wanda suka rage naka a cikin majalisun 'yan dattijai, ku haɗa kanku. 'Yan sauran wanda suka rage naka a majalisun dokoki, da Allah ka haɗa kanku da su. Ba za ka rasa musulmi ba, ba za ka rasa mai kyan hali ba. To wannan ƙarancin ku ba zai cuce ku ba. Da Allah ku yi mitin, ku yi hanyar da za mu samu sassauci.
Ina rantsuwa da Allah wanda rayuwata take hannunsa, yana daga cikin abin da yake min nauyi, yake min zafi da lokacin da na ji ana zagin wani malami na addini. Saboda duk yanda malaman nan suka lalace, na rantse da Allah su ne mafi alkhairi a cikin wannan al'umma, saboda su suke ɗauke da saƙon Allah subhanahu wataala. Saboda haka muna kira zuwa ga makusanta malam, duk da muna kyautata zaton cewa malam yana faɗin waɗannan maganganu ne ba dan komai ba, dan maslaha, ba komai malam yake nufi ba sai alkhairi. To amma irin barnar da waɗannan maganganu sukan haifar, na rantse da Allah sun ninninka duk wata fa'idar da waɗannan maganganu za su iya haifarwa. Domin maganganu ne na 'yan siyasa. Allah ya ɗaukaka malami, Allah ya daraja malami, Allah ya ba wa malami kiman da bai ba wani ɗan adam ba. Duk a wannan zaman da muke rayuwa, duk wata kima da Allah ta'ala zai ba ɗan adam ya ba wa malami. Saboda haka waɗannan mumbarin na malamai ba su cancanci tazkiya, tsarkake irin waɗannan 'yan siyasa a waɗannan mumbaran ba. Domin akwai wanda dama kafa yake nema, duk da ba za ka hana mutum zagi ba. To amma akwai wanda ko da zai yi zagin sai dai ka ta ganin yana ta noke-noke yana bin bango. Amma irin waɗannan maganganun kamar wani makami ne kake damƙa shi a hannun wanda yake son ya zagin, kuma in ya tashi ya yi amfani da wannan makamin ta hanyar sukan kowane irin mumbari na addini, ya soki kowane malami na addini, ya soki ita kanta da'awar. Kaga da wanda ya ji da wanda bai ji ba duk ta shafe shi. Na rantse da Allah duk wata fa'ida da za ta fita ƙarƙashin wannan magana ta fita daga bakin malami, wallahi azim rashin fitanta ya fi zama alkhairi. Saboda haka wannan magana inda a ce yau an ji ta daga bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC ko kuma ire-iren su wanda ba su da wata sana'ar da ta wuce wannan kasuwanci, wannan siyasa, ba za ka ga laifi ba, saboda dama he's entitled, kusan dama aikin da aka ɗauke shi kenan. Amma malami ya fi gaban wannan abin. Malami matsayinsa ya wuce wannan abin. Malami ya wuce a ce ya zo mumbari na addini ya dinga tazkiya wa wa'annan gurɓatattun 'yan siyasan wanda sun ci amanan Allah, sun ci amanan manzansa, sun ci amanan al'umman da suka ba su amanan su. In na ce 'yan siyasa, ina nufin da na yanzu da wa'anda suka shuɗe a baya, domin wannan magana ce wanda za ta daɗaɗawa Kila wanda yake jam'iyyar APC, wanda baya PD, wanda yake kuma akasinta, sai ta iya fakanta mishi. Haka zalika in wani malami ya magana ta tsarkakewa ga jam'iyya, wata jam'iyya, za ta faranta wa wancan dan jam'iyyar, ta kuntata wa wannan jam'iyyar. Saboda haka duka wayannan 'yan siyasan ba waliyin dan siyasa, babu wanda ya cancanci dan wato malami ya ambaci sunan sama a mimbarin addini. Saboda haka dan Allah, dan san Annabi, iyayenmu malamai, ku ne ababen alfaharinmu. Muna jin zafi irin abubuwan da ake mana. Mafi akalla idan I minimizing damages din, duk da ba za ka hana mutum ya zagi ba, mara tarbiyya, mara da'a, in ya so ya maka wani abu, ko me kai ko shiru kai, zai ce wannan shirun da kai wani abu ne. To amma mafi akalla a rage damages din, a rage kafan da za a ba wa mutum domin ya amfani da ita ya zagi addini, ya zagi mambura, ya zagi malamai, ya zagi da'awar gabaki ɗaya. Fatan mu dai Allah ta'ala ya kawo mana mafita a cikin wannan hali da muke ciki. Allah ya kawo mana ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma ya yarda da shi.
Tabbas wa'innan kalamai sun jawa Sheikh Sani Yahaya Jingir tuhume-tuhume masu yawa, yayin da mutane suka yi ta Allah wadai da wa'innan kalaman nasa, domin kuwa ko shakka babu wa'innan kalaman nasa sun nuna kwaɗayinsa a fili da kuma rashin ƙoƙarin kawo wa talakawa zaman lafiya da aminci da kuma samun sauƙi wajen shugabanni. Domin wayannan kalaman nasa suna ƙara wa baiwa shugabannin ƙasa kariya daga zaluncin da suke yi, ba ma za su yi tunanin talakawan da suke ƙarƙashinsa ba. Domin kuwa wayannan shugabannin kowa komai ya kamata su fahimci cewa da bazar talaka suke taka rawa. An daɗe da faɗin cewa akwai hannun malamai dumu-dumu dangane da al'amarin ƙasar nan, dangane da rincaɓewar lamura a ƙasar nan, amma da dama mutane ba su yadda ba. Amma lokaci ya yi da mutane suka dinga fahimtar cewa malaman su ma wasu ɓangarori da su ake damawa a wannan gwamnati. Yasa ba abin da suke iya yi a wannan gwamnatin na ƙoƙarin ƙawatarwa shugabanni sai dai nasiha. Wasu kalaman ma nasa sun ba da mamaki, a inda ya ayyana Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin wanda ya zo da shawaran a zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu, a inda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya bayyana cewa shugaba Muhammadu Buhari ne ya turo Pantami har gidansa domin ya buƙaci goyon bayansa dangane da zaɓen Bola Ahmed Tinubu, a inda ya bayyana cewa shi ma shawara aka bashi dangane da zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Daga nan ne dai mutane suka fara cece kuce kala-kala tare da haɗi da suka ministan sadarwar Pantami, a inda wasu ke ganin cewa duk wanda ya soki Pantami ya yi masa rashin adalci, domin shi ma sako aka bashi ya isar. Ba wannan shi ne ra'ayin karan kansa ba, tunda ba a ji ya fito ya bayyana cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Hakan ne ma ya sa ake tunanin ma ya zama dalili na rashin samun wani matsayi a wannan gwamnati, a inda yanzu ba a dabawa da Profeso Isa Ali Pantami a wannan gwamnati. Duk da kasantuwa da Pantami ya nuna musu ƙauna da soyayya, har sumbantan satifiket ɗin da Tinubu ya samu na lashe zaɓen Najeriya, wanda aka ga a hoto Pantami ya yi. Amma duk da haka Tinubu ya shafa wa idonsa toka, ya ɗauko mutumin da bai kai Pantami cancanta ba, ya ba shi kujeran Pantami. Pantamin kuma ya basa zero. Sheikh Balalau ya yi wasu jawabai dangane da mutanen da ke yada jita-jita, a inda ya bayyana cewa yada jita-jita yana ɗaya daga cikin al'amura marasa kyau. Ya kamata mutane da zaran sun ji labari su riƙa ƙoƙarin tabbatarwa, musamman kan abubuwan da suka faru kwanakin nan da aka ce an tura malamai miliyan 16, a inda Sheikh Balalau ya yi nasiha mai ratsa zuciya dangane da wannan al'amari da ake ta yadawa a kafan sadarwa. Bari mu baku da dukkanin jawaban baki ɗaya ku saurare su ɗaya bayan ɗaya.
Wallahi tallahi, ministan abin nan Pantami, ka yi haƙuri. Ni mai wa'azi ne, kai ma mai wa'azi ne. Sai dai da ni da kai wani ya girmi wani. Da kanka Janaral Buhari ya aiko ka gidan da nake. Ya ce to da Allah gashi shi lokacin su saura kwana kaza. Da Allah idan an zo sauka shi yana da zaɓinsa. Don Allah a zaɓi Ahmad Bola Tinubu in ji ka. Kai ka gaya mun. An yi haka ko ba a yi ba? To don haka jama'a, kara nemi haɗa faɗa tsakanin mutane. Buhari ya aiko ministan ya zo ya gaya min a gida, na faɗa a taro yana gun. Don me an yi haka?
Yan uwa, a cika a yi ta maganganu. Ba muna so mu ce duk abin da ka yi ko da ya saba doka a rufa maka asiri ba ne. A'a, da ƙasan ana hukunta mai laifi, In an yi barna a kama a yi hukunci, da shi ne zai taimaka ya mai da kowa cikin hayacinsa, hankalinsa ya koma, ya ji tsoron kada ya aikata. Amma waɗansu sashi su ba sa ɗaukar ma laifi a matsayin laifi. Don haka duk da haka musulmi ya san shi musulmi ne, ko da ya yi wani abu nan ba a kama shi ba, ya tuna da kuma gabansa da Allah. To me yasa in kun ji ana irin wannan mummunan magana a shiga mutuncin masu mutunci, me yasa kake sa baki ka kara kamar da kai akai? Wanda ce wani wai zai aikata, eh ai kaza ne, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Allah ya ce laula isamitumu, me yasa yayin da kuka ji labarin
ظن المؤمنون
zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, me yasa mu'minai maza da mata ba su yi zaton alkhairi ga junansu ba? Kuma wa qalu
هذا إفك مبين.
Me yasa ba su ce wannan haza ifkun mubin, kiran ƙarya ne mabayyani, daga ji kawai ka ji ƙarya ne. A ce labarin Aisha ta yi zina, kai ka san labarin ƙarya ne. A ce ware babban mutum mai daraja yayi kaza, ka ce labarin ƙarya ne, sai ya bayyana maka. Sai Allah ya ce mai gaba,
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Allah na ƙara kafa hujja don ya wanke Aisha matan manzon Allah cewa ba mazinaciya bace, mace ce mai daraja, matan mai daraja. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, masu zarginta me yasa ba zo da shaidu guda huɗu ba da ke tabbatar da cewa sun same ta tana zina? In dai ba su kawo hujja ba, sai Allah ya ce me?
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Duk wanda bai tabbatar da shaida huɗu akan wanda ya zina ba, ko labarin ka baka kawo mana hujja ba, sai Allah ya ce duk wanda bai kawo irin wannan ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Wa'annan su ne makareta a wurin Allah. Duk abin da ka san baka da hujja, in an tsaye da kai baka da dalili, to kar ka yarda. Kullum na buga misali da wani bawan Allah cikin 'yan bokonmu na Najeriya, Allah ya ji kansa, Salihijo Ahmad,
الله أكبر.
wanda ya aiki a PTF. Na san irin gwagwarmayansa, na san irin ƙoƙarinsa, na san abubuwa da yi. Kwangilarsa na farko shi ke ban labari, ya ce aka bani wani kwangila aka rama kalla, kwangilan babba ban taɓa samun irinsa ba, amma sai na zo na samu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, domin mahaifiyarsa tana aure mata ce a wurin malam. Ya ce aka rama kalla, ya zo ina murna, ina murna, sai ya ce mishi ga kwangila an bani zan je, wani nasiha za ka mini in na ci riba, me ya kamata in yi? Sai ce Salihi jo ce abin da nake so ka duba, duk abin da za ka aikata daga wannan aiki da aka baka, idan bayan an gama aikin aka zo aka duba ka yi, sai a ce Salihi jo kamar ka me yasa kai kaza, irin ka me yasa kai kaza. Yace to duk wani kalmar da za a ce me kama da kai ya nuna kana da daraja, me yasa kai kaza, a sai abin da kai ba mai kyau ba ne. Yace to ka riƙe wannan shikenan, tashi ka Wannan ya ishe kenan.
الله أكبر.
Ana gwada mishi tarbiyyar yayi gaskiya a cikin aikinsa, yayi alheri, yayi kaza, kuma ba zai hana shi ya samu riban abin da zai samu ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah cikin wannan. Duk abin da za a tuhume ka, kai kanka kana aikatawa, kana dubawa, ana kallo na ko ba a kallo na, kai ka san abin da kake so ka yi na ba mai kyau ba ne. Da za a haɗu kai a wani wuri a ce wane kai kuma me yasa ka zo, me kawo ka wannan wuri? Shi da ya zo wurin me ya kai shi? Ka san shi ya san wurin irin wuri ne irin ya nasu ya nasu wurin lalatattu ne, amma kai a matsayinka na salihin bawa me kawo ka wurin? Saboda haka kullum idan ka ga wani abu, to in ba ka da tabbas kada ka yarda ka yada shi. An turo maka da wani labari na ɓatanci akan wani, kar ka tura wa kowa, tsaya ka gani ka yi mamaki, ka yi addu'an kai Allah ya kare ka. Duk wanda ya ga wani na wani barna ko ya wani abu mara kyau ya fashe mishi da dariya, ya ji tsoron Allah kan a jarrabe shi.
To daga ƙarshe dai abin da za mu ƙara wa mutane jawabi da shi shine su dai malamai dai ba mala'iku ba ne, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure.
Sannan galibi abubuwan da suke furtawa suna amfani ne da iya abin da suke da shi na ilimi. Duk da dai ba a rasa wasu kurakurai da suke da shi a matsayinsu na 'yan adam ba. Don haka ya kamata ga mabiyansu su riƙa musu uzuri. A inda suka yi kuskure su nema musu gafara, sannan su ba Allah ya ba su daman gyarawa. Inda suka yi daidai kuma a ayyana daidan nasu. Kuma duk abin da zai je kai kuma za a lura cewa daidansu yana da yawa. Alheransu kuma ya baɗe ko'ina a Najeriya. Sai dai abin da ya kamata makusantansu su riƙa nausar da su shine shigewa 'yan siyasa tare da ba su aminci yana iya haifar musu da zubewan mutunci. Wanda shine yake ƙoƙarin afkuwa a wannan yanayi da muka samu kanmu. 'Yan siyasa dai ba su da amana.